Ma a Dubai take zuwa yinsa. Ɗaki guda aka ware na bebi, an sai duk wani abin buƙata, sai ka ce mai haihuwar fari. A zaune suke dishan ƙasan tile, ita da Honey J suna aikin gyaran kayan bebi. Ya dube ta, akwai yalwar fara'a a fuskar shi, ya ce, "Kullum idan na yi sallah, addu'a ta Allah sauke ki lafiya, ki haifa min Safiyan ƙarami." Ta ce, "Ni kuma mamana nake son mu samu." Ya ce, "A bani da burin saka sunan iyayena." Sai ta dube shi ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Ra'ayi, saboda ba na son na dake shi ko na zage shi. Shi ya sanya ba na son ‘ya'yana su ja min sunan iyayena, don ni ba na so, san ba zan taɓa bawa ‘ya'yana ƙofar da za su ja min sunan iyayena, don ni san ban goyi da irin wannan jan sunan ba." Zuhura ta yi dariya ta ce da shi, "Wannan kuma ai ya riga ya zama al'ada Hausawa, raba su da wannan abin aiki ne babba kuma ya kamata a gyara, don wani wasan idan aka yi sai ka ga reni ne tsagwaransa da cin mutunci. To Allah ya sa mu farka mu gano hakan, tunda ai ba addini ne ya zo mana da hakan ba." Ta ce, "Wani je ni kam ina son sunan mama ta, za ka samu?" Ya ce, "Abu yi miki ƙarya ba, yadda ban sana wa iyayen ba, ba zan sana ki ba, domin ni duk ɗaya na ɗauka. Na ɗauki baffa mahaifina, tunda kuwa shi ya haifa min rabin rayuwata." Ta yi dariya tare da jin daɗin kalaman shi ta ce, "Honi je, to idan namiji na haifa a sa min sunanka." Ya yi murmushi har wushire shi ta bayyana sosai, ya ce, "To ki kira shi da me?" Ta ce, "Jeje." Ya ce, "Me kike nufi?" Ta ce, "Junior Jafar." Ya yi dariya ya ce, "Bebi na kenan, Allah ya bar ƙaunar mu." Ta amsa, "Amin Honey je, Allah ya bar min kai." Ya ce, "Ina bebi, ai baka taɓa dawama, komai yana faruwa ya shige tamkar ba a yi ba. Misali mu a kanmu kafin a tafi can ƙololuwa a taɓa tarihi, yanzu dubi wa yadda muka sha, gashi ta wuce, abin da ya fi ƙarfinmu mun fi ƙarfin shi. Suleiman ɗan uwana, abokin gabanmu a yanzu ya zama bawanmu, don duk inda zan aike shi zai je, ko da zai shirya ya ciwaciwar shi, shi a tunanin shi ya yi min wayo ko ya ɗauke ni soko." Da haɗarin ta jin ya sanyo zancen Suleiman, ya ce, "Bebi, ki haƙuri, ina da manufa ne, ba za ki gane hakan ba." Ta zumburi baki sosai ta ce, "Ka daina sa ni a sabgashi, na dai faɗa maka, bari ma ka gani." Sai ta miƙe ta ce, "Sai an jima." Zuhura na tsaye haraba gidanta tana karanta jarida, hankalinta ya tafi kan labarin da take karantawa, ba ta yi aune ba ta ji ana cewa, "Wai ke me kika ɗauki kanki ne eh? An yi sallama baki amsa ba, an zo har inda kike kin share mutane." Ta ɗago ido sai ta ga Suleiman ne. Ta ce, "Ban ji ba, ka yi haƙuri, baya nan." Sai ta mayar da kanta ta ci gaba da karatunta. "Ke kan baki gaji arziki ba, mara kunya, ko da nake kanin mijinki ai na girme ki ko?" Ta ɗago ido ta dube shi ta ce, "Da ka biyo hanyar da zan girmama ka zan baka girman ka, to amma ka nuna kai ɗin ɗan akuya ne, shi yasa ne kuma na ga ba zan zauna ina bawa wanda bai san darajar kanshi girma ba. Kuma wanda ka zo gurin shi na faɗa maka baya nan, sai ka kama gabanka ka bar min gidana." Ya ce, "Kai, au, ke har takama kike da gidan da 'ya'ya mata ne zalla?" Ta ce, "Kware da gaske, aini haihuwar 'ya'ya matan ta fiye min haihuwar namiji irinka. Na faɗa maka ka fice min a gidan nan ko na yi maka rashin mutunci." "Ya dama na san baki da mutunci tun da kakar taki ma da ta zo na ga 'yar bariki ce." "Au, akwai ɗan barikin da ya fi ka wanda ya nemi matar ɗan uwan shi? Irin ku ne 'ya'yan cikin kuma nema kuke. Bari ka ji Suleiman, Zuhurar yanzu ba irin zuhuran da bace wacce kake duka a duk lokacin da iskancinka ya motsa. Wallahi zan sa a batan min da kai. Na ce ka fita ko ne maganinka. Wallahi na gaji da halinka. Yau Jafar ya zo ya zaɓa ni ko kai, na gaji da wannan baƙin hali. Idan ba mu yi musayi yawu da kai ba baka jin daɗi. Danginka suna ɗaure maka gindi suna cewa wai fushi ne da kai. Wallahi Suleiman, kai da mai fushi ne yadda ake faɗa, to da kai taka tsantsan da rayuwa. Don duk mutum mai fushi za ka same shi mai zuciya da gudun ɓatawa wani saboda kada a ɓata mishi. Ka fitan mun tun muna mu biyu.
Ki tsaya ki ji, idan kina takama da arzikin naki ai na datti ne. Bai an ba Zuhura ta zabga mishi mari gawurtacce, duk da kasancewar shi namiji ya ji jiki don ba zata ta yi mishi, wuta ta ɗauke mishi. Ka kiyaye ni Suleiman, ka ishe ni, ka fita harkata, don kana kanin mijina, ai kai ba mijina bane da za ka ringa shigo min gida a duk lokacin da ka ga dama, ka kuma faɗa min magana a duk sanda ka ga dama. Wallahi na gaji, yau ce ƙarshen magana, bari ya dawo gidan. Ta juya da nufin barin gurin, aiko ya figota. Ta riga ta yi fushi, ƙarshe sai ta kai mishi duka. Shi kuma ya ga matsorata don ya san sharrin mace. Ya kora sai da zai yi. Duk abin da ta ɗauka sai ta maka mishi, tana kuka ya fitan mata daga gida. A haka Jafar ya shigo ya same su. Sam ba su ji shigowar shi ba sai da ya janye ta. Shi kuma Suleiman a lokacin ya fashe da kuka. Zuhura sai rantse-rantse take, wallahi sai ya fita a gidan nan, idan bai fita ba ni zan fita, mugu kawai, azzalumi, macuci. Jafar yana juyowa ko sai ya wanke wa Zuhura fuska da mari. Ki har abada ba za a ce ki bar abu ki bari ba, eh, ke wace irin mutum ce mara biyayya? Ko da yake ai duk a duniya ba ka da kamar iyaye. Ki dubi ƙaunarki ga mahaifinki, shi ma kin ƙi mishi biyayya bare ni? Ai don macen da ba ta da biyayya ba ta more rayuwa ba. Zuhura ta ji tsawo. Karo na biyu Jafar ya sake maimaita mata gori, yayin da Suleiman ya ce, insha Allah ba zan ƙara zuwa gidanka ba, wannan ƙiyayya ta ishe ni. Tana shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta, tana ji a ranta ba za ta sake zaman aure da Jafar ba, saboda mai zai ringa mata wulaƙanci don ta ce tana son shi. To yanzu ta daina son. Ta fito falo suka haɗu, ta shige shi. Ya ce, ina zaki? Ta ce, zan tafi gidanmu na je na yi wa baffa biyayya, kai kuma ina so ka auri Suleiman ya ringa yi maka duk abin da nake maka. Ya jiyo fuska a mutuke ya ce, ni kike faɗawa haka? An faɗa maka domin kai ka nuna min kai baka da adalci. Ka dubi duk irin halaccin da na yi maka, amma sai ka nuna min halin maza. Ok, yanzu kuma gori zaki mu. Ko ma dai menene, wallahi na gama haƙuri da lamarin Suleiman. Ƙanin mijina ai ba mijina bane. Ni na san kaina, na san matabar da Allah subhanahu wata'ala ya mun. Zan nemi yanci na, wallahi bai isa ba. Duk kawacin da nake yi a kan shi da ɗauke kan da nake a kan shi duk ya zama na banza. To da sake Jafar, kana tunanin ba zan iya rayuwa ba kai ba ne? Idan kana tunanin haka ka daina, zan iya rayuwa ba tare da kai ba. Cikin izgili ya ce, wallahi kika sake kika fita a gidan nan zaki sha mamaki. Wani mamaki zaka bani? Ya wuce ka ce ka sake ni? Ni da zaka yi haka ma da na fi munna. Kina hauka ne Zora? Ni Jafar na sake ki? Tab! Ashe ma sauna ne ni. Ya fisge mayafin da ke jikinta. To duk hanyar da yake tunanin zai rarrashi Zuhura, fafuru ta ki sauraron shi, damuwa ta mishi yawa, hakan ya haifar mishi da zazzafin zazzaɓi. Da farko Zuhura ta ɗauke kai. Ko da likitan ya zo gida ya gan shi bata nuna damuwarta ba, amma a ranta tana da damuwa. Sai da ta ga likita ya sanya mishi ƙarin ruwa sannan ta soma tattalin shi. Basira ƙawarta ta dawo daga Afirka ta Kudu ta kawo wa Zuhura ziyara. A nan Zuhura ta ba ta labarin zuwan 'yan Sudan, sun sha hirarsu, suna falo a zaune Jafar ya shigo. Basira ta ce, au, Jafar kana gida? Ya ce, eh, bana jin daɗi kwana biyu, zazzaɓi nake fama da shi. Basira ta ce, amma Zuhura baki faɗa mun ba. Ta ce, la, na manta. To hakan ta faɗa sai ji ba daɗi har cikin ran shi. Basira ko mamaki ya rufe ta. Za ta tafi, Zuhura ta je raka ta. Basiran ta dube ta ta ce, taho ni je, anya ko lafiya kuke? Zuhura ta ce, me kika gani? Ta ce, komai ma. Ki share, da da matsala da na faɗa miki. A haka suka yi sallama ta dawo, yana zaune a falo ya dube ta ya ce, baby, zo yana son magana da ke. Ba ni da lokaci, saboda ita mace ba ta da daraja, ƙaninka ya fi ta daraja. Idan kana da damuwa Suleiman zai ɗauke maka. Ka daina sa ni a sabgarka. Ni fa zaman cikin nan nake, idan na haife shi na yi gaba. Ya ce, baki san yadda nake ji ba, baki san damuwata ba, ya kamata ki zauna ki saurare ni. Sai kuma ka yi, ba ni da biyayya, Ƙofa a buɗe take, ka je ka auro mai biyayya. Huɗu na buɗe ido na gani a gidanmu, kaga ba zai yiwu na ce da ni ɗaya za a zauna ba. Sam ta ƙi sauraren shi, ba yadda bai juya ba, dole ya haƙura ya ƙyale ta. Misalin ƙarfe 4 na yamma, Jafar na zaune a farfajiyar gidan shi, yaran shi suna zaune suna aikin gida, homework, duk sun mai da hankali. Motar Din ta shigo gidan. Yana tsayawa, yaran suka zura a guje suna faɗin, "Kawo Dini." Nasima ta ɗauko Zuhriya tana faɗin, "Mai sunan Ummi." Ta rugo ta miƙa wa abbansu. Hakan ne je yana ƙaunar 'yar, ko don sunan bebin sace da ita oho. Din ya ƙaraso ya miƙa mashi hannu suka gaisa tare da 'yan hirarraki kaɗan. Dama can Din da Jafar hirarsu ba ta tsayi, gaisuwa ce kawai tsakaninsu, don haka ya shige ciki wajen Zuhura. Yaran gaba ɗaya suka yi ciki. Bai wani daɗe ba ya fito ya ƙaraso ya ce, "Malam Jafar, zan wuce, sai an kwana biyu." Jafar ya ce, "Kuma kaga yana son ganin ka." Ya ce, "To, ya aka yi?" "Ina son ka yi wa bebi magana domin abin take yi wa Suleiman ya yi yawa. Jinin da yake yawo a jikin Suleiman shi yake yawo a jikin 'ya'yanta. Idan za ta ƙi 'ya'yanta, to sai ta ƙi ƙanina." Dini ya dube shi tare da cewa, "Ka yi haƙuri, zan yi mata magana." Zura ta fito sanye da hijab, abin da yake burge Jafar kenan, idan dai Din na wajen to za ta sanya tafkeken hijabinta har ƙasa. Ta ƙarasa wajen Din ta ce, "La, da Zuhuriya ka zo?" Ya ce, "Mhm, tana gurin Jafar." Don haka ta sa hannu za ta karɓe ta, sai ta ƙi zuwa. Jafar ya ce, "Ai da ka bar min bebi na sai mu haɗa da yara." Din ya ce, "Ka ji ka, ku da kuke da su da yawa. To ai mu baka nemi mu baka ba." Ya yi dariya. Jafar ya ce, "To sauranka Jafar, tunda ka yi Zuhura." Din ya ce, "Ni ma ai ba ku yi min kara ba." Ya ce, "To ai mu ba mu da maza, amma banda wannan idan wani ya samu za a yi maka." Suka rabu, ya fidda sababbin kuɗi 10,000 ya baiwa Zuhuriya, da ƙyar ta yadda abbanta ya ɗauke ta. Din ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ya yi wa Zuhura kaca-kaca har sai da ta sanya mishi kuka, sannan suka rabu. Misalin ƙarfe 2 na dare, Wani je ya samu Zuhura ɗakinta a zaune saman sallaya. Ya same ta tana addu'o'inta, ya yi jiranta har ta kammala. "Wai zuwa ne na same ki, ban san matsayina a gurinki ba. Ba ki yi min magana, ba ki bani abincinki, bare na sa ran za ki shiga ɗakina. Anya Zuhura kina neman rahamar Allah?" Ta ce, "To wai da daren nan me ya kawo ka ɗakina? Kowa ya kwanta ɗakin shi, idan ya ji kwaɗayi ya haɗe abinci. To idan ke kin haɗe ba lalle ba ne ni na haɗe. Na haɗiyan, na haɗiyan, sai na ga idan na ci gaba da haɗiya to lalle akwai cutarwa a gare ni." Ta yi murmushin takaici ta ce, "Da ni kake zancen," ta faɗa a zuciyarta. Sun kasance a wata duniya mai wuyar fasaltuwa sai ta noƙe. Jafar ya kai matuƙa, amma sai Zuhura ta ce wai ya je gurin Suleiman zai bashi sama da abin da take bashi. Ya yi tsam, duk kalamansa sun ƙare, duk wani ƙarfin shi ya tafi a banza, ran shi ya ɓaci, ya kunna fitila ya zauna tsakiyar gado. "Ki je ki riƙe abin naki, an daina nema, kin san akwai mata da yawa a gari masu kawo tallama, kin san yanzu akwai 'ya'yan banki, ba zan dogara da ke kaɗai ba. Ina zaune a ofis ma za a kawo min, don kin ga ina maleji da mai wari shine za ki ja min aji." Sai Zuhura ta rikice, "Mai wari? Jafar, ni ɗin ce mai wari?" "Ki riƙe abinki, don kin ji ba a taɓa faɗa miki ba shine har kika samu damar gara ni, eh, domin shi, to an daina nema, ki aje abinki." Ya fice daga ɗakin. Zuhura ta miƙe zaune ta tashi ta shiga wanka, wai ko ta ji sanyi, ta kunna AC, amma ina bata ji ba. Lallai zuciyarta ta shiga kunci, yau ta yi karo da wulakancin ɗa namiji. Kai, anya ko Jafar ɗinta ne? Ko dai an musanya mata da wani mutum da ya zama bawanta, wai shi ne yau ya mata ƙarshen wulakanci? Tsoro ya shige ta ainun, ko da gaske warin take. Ta shiga ban ɗaki, ta shiga aikin tsarki har sai da ta ji kamar za ta yi wa kanta rauni ta fito. Ranar yadda je bai yi bacci ba haka Zuhura da safe ta tashi cikin matuƙar damuwa, har sai da iya mai aikinta ta ce, "Yau kuwa Hajiya lafiya kike?" Ta ce, "Ba na jin daɗi, zan je asibiti an jima."
To Jafar ya kula da damuwar da Zuhuran ta shiga, ta gama shiri ta same shi a falo ta ce zan je asibiti. Ya ce a dawo lafiya. To masu haro mu ma anan za mu tsaya.